Mai damfarar mutane da sunan Sheikh Abdallah ya shiga hannu. A kwanakin baya mun baku labarin wani bawan Allah, macuci, maha'inci, sannan mamugunci, wanda yake amfani da sunan fitaccen malamin addini Sheikh Abdallah Usman Gadon Ƙaya wajen damfarar mutane da cutarsu da kuma ha'intarsu. Shi dai wannan macuci ko kuma ɗan damfara ya yi amfani da wata dama ne, kasancewar yana ɗan yin kama da Sheikh Abdallah Gadon Ƙaya. To sai ya amfani da wannan kama da yake yi da malamin wajen cutar mutane. Sai ya je ya ce shi ƙanin Malam Abdallah Gadon Ƙaya ne, daga nan sai a yadda da shi a amince da shi, saboda ya alaƙanta kansa da Sheikh Abdallah. Daga nan sai ya ‘yan dabaru ya karɓi kuɗaɗe ko kuma kayan kasuwanci. Shi kuma Malam Abdallah Gadon Ƙaya yana zaman zamansa, bai san hawa ba, bai san sauka ba. Sai ya ji an kira shi ana ce masa, kayan da ya turo ƙaninsa ya karɓa, har yanzu bai turo kuɗin ba. Shi kuma sai ya ce a'a, wanne ƙani kuma? Ai shi ba wanda ya turo ya karɓi wani kaya. Haka dai wannan ɗan damfara ya ta jefa Sheikh Abdallah Gadon Ƙaya a cikin ruɗani da kuma tunane-tunane. To yanzu dai ƙarshen alewa ƙasa, in ji Malam Bahaushe, sannan komai nisan jifa ƙasa zai faɗo. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi nasarar yin ram da wannan ɗan damfara mai suna Aminu Abdullahi, wanda yake ɗan shekara 50 a duniya, kuma ɗan unguwar Ƙofar Nasarawa da ke jihar Kano. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, shi ne tabbatar da wannan al'amari, inda SP ya ce tun ranar 22 ga wannan watan da muke ciki na Nuwamba na shekarar 2024 suka karɓi ƙorafi daga gurin wani ɗan kasuwa mai suna Sunusi Aminu. Sunusi Aminu da yake wa 'yan sanda ƙorafin ya ce wani bawan Allah wanda ya ce sunansa Aminu ya je shagonsa inda ya gabatar da kansa a matsayin cewa shi ƙanin Sheikh Abdallah Gadon Ƙaya ne. A shagon kuma ya sai katan ɗin taliya guda biyu akan kuɗi naira 35,000. To bayan ɗan damfarar ya sai katan ɗin taliyar guda biyu akan kuɗi naira 35,000, sai ya fito da wayarsa daga aljihu ya buƙaci su bashi lambar su ta banki wato account number domin ya tura musu kuɗinsu. Daga nan sai ya ce musu ya tura, amma kuma su ba su ga shigar kuɗin ba, wato ba su ga alert ba. To amma saboda amince masa da aka yi sakamakon alakanta kansa da ya yi da Sheikh Abdallah, sai suka ce masa kawai ya tafi babu komai, ai kuɗin zai shiga tun da ya riga ya tura. Dama kuma shi abin da yake buƙata su faɗa kenan cewa ya tafi. Daga nan kuwa ya ɗauki taliyarsa katan biyu ya ƙara gaba wato ya tafi. Daga nan dai mai shago yana ta jira shiru shiru kuɗi bai shiga ba, inda ya duba cikin bankin nasa ta kan manhajar wayarsa wato mobile app, ya ga tabbas babu waɗannan kuɗi babu alamar su. Sai ya fara zargin cewa anya kuwa wannan mutumin ba ɗan damfara ba ne ya kuma zo ya damfare shi. Kawai daga nan sai ya shigar da ƙorafi zuwa ga hukumar 'yan sanda ta jihar Kano. To yanzu dai a ƙarshen ƙarshe hukumar 'yan sanda ta jihar Kano ta yi nasarar kama wannan ɗan damfara, wanda a yanzu haka an samu mutane ɗaiɗaiɗai har mutum 22 da suke ƙorafi a kansa. Daga cikin masu ƙorafin har da Sheikh Abdallah Gadon Ƙayan.
Wanda mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Salman Dogo Garba ya ba da umarni ga DPO na Gwale SP Abdulrahim Adamu tare da bashi umarnin a tabbatar da cewa an kamo wannan mutum, wanda gashi an kamo shi, wanda bayan an kamo shi ya mana bayani irin dabarun da yake, wanda idan kuka gan shi yana gabatar da kansa a shi dan uwa ne ga Sheikh Dr. Abdullahi Usman Gadon Kaya, wanda kuma mutane suna jin wannan sunan sai su aminta da shi, sai su yarda da shi, wanda in yayi siyayyar ko da ma ya ce yayi transfer ko kuɗin bai je ba, ba za su bibiya ba, sun san cewa ai tunda dan uwan shi ne mutum ne na gari kuma nagartacce, wanda kuma daga baya ko kuma yayi wato irin alert na boge, wanda bayan an kawo ƙara a farko an samu mutane guda 13 da suke ƙorafe-ƙorafe a kansa, wanda kuma aka dawo da shi babban sashen binciken manyan laifuka da ke hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, wanda kuma da aka faɗa da bincike an samu mutane 20 yanzu haka da suke da ƙorafi a kansa, wanda ya cuce su, a ya ji ya yi sayayya a wurinsu da sunan shi dan uwan dokto ne, wanda kuma ya ce zai tura kuɗin, wasu ya yi alad na boge, wasu kuma suna ta tsammanin zai tura musu ganin an yarda da shi da kamanninsa kuma sun yarda da cewa dan uwan nasa ne. To gashi dai mu dai daga binciken da muka yi mun tabbatar da cewa ba su da alaka, ba su dangantaka, wato ba dan uwansa ba ne, wanda kawai yana amfani da wannan dama ne domin ya cuci mutane. Ga mutum ɗaya Wato da aka samu, wanda yanzu mutanen da muka samu guda 20, mun yi lissafin kuɗi naira 2,435,000, wanda kayayyakin da ya karɓa kenan, wanda fa iya waɗanda suka zo Bompai kenan, wanda kuma mun saki wannan bidiyo ba mu san mutane nawa ne za su zo ba. To ga dai wani bawan Allah shi ma, wanda shi ma an yi ciniki a wurinsa, an karɓi kuɗinsa. To a taƙaice me ya faru da kai ne?
Shi wannan bawan Allah ya zo gurina ne sai jikoko charcoal stove kenan, sai guda biyu, sai muka ciniki, sai ce zai tura mun kuɗi. Shi dan uwan Abdallah Gadon Kai ne, shi ya aiko shi zai aurar da yarsa zai siya. Saboda haka da ibin transfer ban ga alert ba, sai ce mun ba matsala, shi kanin Abdallah Gadon Kai ne. To bayan ya tafi da dan wani lokaci sai muka ga alert din bai shiga ba.
Ya kaji da ya gabatar da kansa akan cewa shi kanin Sheikh ne?
Kai, sai na ji mutumin kirki ne, ba zai iya cutata ba ko kaɗan. Saboda haka na ba shi yadda amanna sosai, amma daga baya da alert din bai shigo bayan ya tafi sai na ji ba daɗi.
To yanzu me ka fuskanta?
Yanzu gashi a muna nan Bompai, kuma an yi bincike an kamo shi, kuma na ji daɗi sosai.
Dan uwan nasa ne ko ba dan uwan nashi?
Ko kaɗan ba sa da dangi ba.
A kai mu magana da ƙarfi.
Na'am.
Me sunanka na gaskiya?
Sunana Aminu Abdullahi.
Na'am.
Aminu Abdullahi.
Shekarunka nawa?
50.
Na'am.
50.
A ina kake da zama?
Kofar Nasarawa.
Matanka nawa?
2.
Yaranka nawa?
7.
To a ka gane wannan bawan Allah?
Sunansa Muhammad Rabiu.
Ko ka gane shi?
Na ma gane.
Ya kuka yi da shi?
Na je shi na kayya gurinsa. Na sai jikoko wanda na bayyana kaina a matsayin yadda suke kallo na da yanayi, suna cewa ina kama da Malam Abdullah Gadon Kai ne, kuma sai na bi su a haka. Kuma nakan ce dan uwansa ne ni ba dan kuma ba saboda a yi min ragi. Kuma magana ta domin Allah ana yi. To amma ba magana ce ta cuta ba, cinikayya ce take shiga. Idan an yi cinikin nan nakan tura wa mutum kuɗi. To wani zai gani, wani kuma ba zai gani ba. Mafi akasari kuma laifina ne da bana koma in je in samu mutum bayan na san kuɗinsa ba su je ba ko kuma an min ribansu. Duk tabbas ni na san haka tana faruwa.
Yanzu mutum nawa ne suka zo nan suna korafi a kanka?
Akalla ba a ƙasar ba mutum 20, wanda ni ban yi tunanin ma sun kai ba.
Amma duk ka gane su?
Amma duk na gane su.
To dukansu ka yi siyayya a wurin su?
Duk gaba ɗayan su na yi siyayya, wasu sun faɗi daidai, wasu kuma sai da suka zo muka yi interview da su aka
To kuɗin nasu ya shiga ko bai shiga ba?
Eh, wasu a duk bai shiga ba.
To yanzu mutane 20 ka ɗebi kayayyaki na wanda suke kasuwanci suke ciyar da iyalansu, kuma kuɗin bai shiga ba, yanzu me kai kenan?
Eh to gaskiya ya zama kamar cuta tunda ba a koma an
Ya kamar cuta? Cuta ko kamar cuta?
To cuta.
Ka yi wa mutane ya kai nawa?
Eh to gaskiya dai yanzu na ga sun kai mutum 20, amma da ban yi tunanin
To ai yanzu ma ba a san mutum nawa ne za su zo ba. Kai ba ya kaji yanzu da wani idan zaka kalli malam in ya zo ya gan shi ganka?
Eh, malam dama ya riga ya san da bayanin, kuma ya yi magana, ya kuma yi ma shi ma da kansa ya nema min alfarma akan su 'yan sanda su
To wannan mutum da kuka gani dai, idan mun kammala bincike za mu gurfanar da shi a gaban kotu.
Daga nan sai SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce duk wani wanda wannan ɗan damfara ya damfara da ma sauran duk wata damfara ko cuta idan aka yi wa wani, to ya kira 'yan sanda ya sanar da su domin a kai masa agajin gaggawa. Kamar yadda kuma yanzu kai tsaye za ku ji lambar wayar daga bakin SP Abdullahi Haruna Kiyawa.
Duk wanda ya gan shi ya gane shi ya masa irin wannan, ga lamba zan bayar, sai a ƙoƙari a kira domin a shigar da korafi ko a zo hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, ofis ɗin PPRO. Wannan lamba ita ce kamar haka: 08166999948. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci. Akwai nadama da kake na wannan abubuwan da kai, musamman ga ka ba yaro ba, kuma ga kai ga gida ga family?
Na yi cikakkiyar nadama sosai.
Kai ba gama mutanen sun yawa ba da ka cuta, baka san kai baka tunanin ma to shi malam fa, kai baka dan yi tsoro ba ma kare mata ko ayi wata addu'a a masallaci ta biyo ta kanka irin wannan?